Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da bunƙasa arzikin ƙasa. Mun gani takarda da ta hito satin da ya wuce, wanda General Tchiani ya sa hannu ya amince a ba kamfani guda biyar su zo su zuba kuɗin su don a buɗe masana'o'i. Amma kafin mu yi maganan wa'annan kamfanonin guda biyar namu na Niger, sai mu yi maganan ci gaba na hanyar likita, na hanyar lafiya. Yanzu alhamdulillah, da Niger tare da haɗin gwiwan ƙasar Burkina Faso, a cikin Niamey yanzu a cikin Niger an buɗe wuri na likita inda za a riƙa kula da harkokin matsalan duka zuciya, har za a riƙa yin operation wanda ke kiran su cœur ouvert. Wani abu ne wanda a da a Niger duk mai irin wannan ciwon zuciya ko kuma operation kinnan cœur ouvert na zuciya waje ake. To yanzu alhamdulillah, tare da haɗin gwiwa tsakanin likitocinmu da likitocin Burkina Faso, zai zamanto wannan abu yanzu za a riƙa yin shi ne a cikin ƙasar Niger. Idan aka ce Burkina da harkar likita, Burkina abin da ba mu sani ba, suna da relation mai ƙarfi na harkan lafiya tare da Burkina da ƙasar Japan. To wannan yana da kyau kenan cikin tafiyar na AES, Niger ta haɗa gwiwa da Burkina da a ƙaru da wannan experience na lafiya. A buɗe masana'o'i a cikin gida. Masana'o'i ne guda biyar wanda za su zuba kuɗi jimillan miliyar na sefa kusan 247, 247 miliyar na sefa, abin da ya kai kusan miliyan 380 na dola. Wannan abu ne wanda idan an tabbatar da shi an fara wa'innan kamfanonin, za su sama ma kusan mutum 3,000 aiki permanent, banda kuma ayakuna wanda za a riƙa samu ga sauran mutane da sauran matasa. Wa'innan kamfanoni guda uku su ne. Na farko shine kamfanin da ake kiran Shin wani abu, suna ne Shinuwa, tare da haɗin gwiwa da kamfani na Niger za su zuba miliyar 155, za su yi wani abu da ake kiran shi Parc Industriel. Parc Industriel a Hausa, idan na yi ƙoƙari na yi Hausa na faɗi, shine za a yi wuri wanda babba ne, a cikin shi kuma akwai masana'o'i daban-daban. Haka ne ake kira da Parc Industriel kenan, hili na kasuwanci, amma kuma masana'o'i ne za a yi daban-daban a cikin shi. Wannan za su zuba miliyar 155. Na biyun shi wani kamfani da ake kira Al'aman, su kuma kamfani ne wanda sun gina aikin su bisa yin abubuwa na electricity. To kwantaran su ta Niger zai zamanto za su riƙa samo wutar lantarki ne, ta yi za musu kwantara ne su yi wasu wurare ko energy solar ko kuma da iska ko kuma da menene. Cikin dai wannan bayani ba a bayyana komi da komi ba, amma dai za su sa miliyar 67 na sefa don production kin electricity a ƙasar mu Niger. Na uku kamfani da ake kiran shi JCM. Su wayannan kamfanin su ne da su kai fer à béton, karahuna na gininnika, ina ga cikin su ne wanda wasu su hamma kusa gamawa da wannan masana'in na yin ƙarfe na gini, fer à béton. Su kuma wannan kamfanin za su zuba miliyar 13 su ma don su zo su zuba abun ƙasa arziki a cikin ƙasar mu Niger. Na hudun su ma kamfani ne da ake kiran shi Huang Han, haka ne sunayen shi ban iya faɗi, kuma tare da duk in kun lura kamfanonuka na étranger da suke zuwa, za ku ga akwai kuma kamfani na cikin Niger wanda da hannun jarin 'yan Niger ne, ma'aikatan Niger ne, tunda idan kuna tuna siyasar mu ta ƙasa ta kuma da cewa ɗaukan aiki da fifita wurin kasuwanci zai zama top priority ne, ɗan ƙasar mu Niger shine za a fifita akan duka wani ɗan étranger. Yanzu sai muke ganin in babban kamfani ya zo, dole sai an yi wani kamfani na cikin Niger wanda tare ne za su kama su yi aiki don a tabbatar da arzikin ƙasa ya zo. To wannan kamfanin Huang Han na huɗu zai zama to shi kuma aikin shi duka abubuwan da suka sayi production pharmaceutique, magunguna ko kuma wasu kayayyakin aiki ko kuma wasu abubuwan laboratoire, abubuwa duka wanda suka shayi harkokin farmasi da sauransu, za su zama to wannan kamfanin su ne za su riƙa yi. Na biyar, ba za a yi abu ba ba tare da an yi tsafta ba. Na biyar shine ake kira Aigle d'Afrique. Wa'annan kamfanin shi kuma zai miliyar 3 na sefa wanda za a yi kamfani wanda za a riƙa yin detergent. In an ce detergent, ana nihin duka kayayyakin tsafta, sabuli na wanki ko na wanka, sabululluka da liquid na wanke na tsaftata gida da sauransu. Duka harkokin detergent zai zamanto za a yi kamfani ne a cikin Niger. Yanzu zan mu da harkan kawo wasu sabuli, wasu omo, wasu shampoo, wasu wane ne daga ƙasashen waje, insha Allah a cikin gida za a yi. Idan wa'annan kamfanonin guda biyar, wannan su ne a taƙaice yanzu muka gani, banda kamfanonuka da yawa da ake yi, banda wanda kuma amma jarin arzikin cikin gida ne, projet ne na cikin Niger, kamar yadda muka ga grand irrigation da abubuwa da sauransu wanda ake bunƙasawa, da hanyoyi da ake nan ana gyarawa, musamman ma damuna tana zuwa, Ƙoƙari dai gashi nan muna iya cewa bunƙasa arziki hukumomin nan namu suna yin ƙoƙari su kama don a gyara shi. To muna yi musu fatan alheri, kuma muna fatan kullum da cewa wa'annan proje ne da ake hiddawa na gaskiya, ba proje irin na da na 'yan siyasa kawai a sa takarda a ce an yi, amma kuma daga baya ban mu gani karewan shi, ban mu ga amfanin shi ga 'yan ƙasa. To muna fatan wannan karan akwai canjin haka, da kuma muke fatan cewa arzikin nan arzikin ƙasa ne, mutane étranger kuma sun zo za su investir a cikin ƙasa. To muna fatan arzikin da amfani mu gan shi tabbaci ga ƙasarmu kuma ga 'yan ƙasa, mu ga canji a cikin ƙasarmu nan, ba canji kawai ga wasu 'yan mutane kurakurai ba kadai wanda su ne suke bunƙasa da wani abu. Allah ya ƙara kawo masu zuwa su yi investir a cikin ƙasarmu Nijar, dan wannan shine tabbacin ci gaba da tabbacin bunƙasa arziki, kuma Allah ya kawo. Assalamu alaikum warahmatullah. Amma Ali Lamine Zeine, sarkin aiki, Ali Lamine Zeine, Premier Minister namu mai aiki cikin sanyi babu wani hayaniya. Ya yi sati guda a Washington, ƙasar Amurka. Ya haɗu da manya-manyan mutane, musamman ma harkokin banki. Suka tantamna na harkar bunƙasa arziki namu na Niger, ma'adani da sauransu. Ya zo cikin bayani ya bayyana ma duniya da manya-manyan ministrori na finance na Afirka gaba ɗaya ya ne tafiyar Niger take, abin da ya kamata, matakai wanda Niger za ta ɗauka don a bunƙasa arziki, musamman ma ma'adanunuka namu. Aka yi maganan Kandadji. Wajen maganan Kandadji, su kansu manyan na bankuna daban-daban suka jinjina ma Ali Lamine Zeine na cewa da shi mutum ne wanda sun yarda da shi, ma'aikaci ne wanda yana yi, har suka tunatar mishi da tun lokaci yana aiki da su Baba Tandja lokacin ana program kin Gwaraji Kandadji. Muhammad Ali Lamine Zeine aka ba shi wuri kuma ya magana, ya kawo plan da suke haɗawa bisa matasa. Bayani da yawa ne zan mu yi muku insha Allah dalla dalla cikin bidiyo mai zuwa, amma dai a wannan bidiyon jinjina ne ga Premier Minister namu Ali Lamine Zeine, baban yara. Muna jinjina mishi wannan visit da ya a Washington, da ya haɗuwa da mutane masu muhimmanci wanda za a samu a warware cikin bunƙasa arziki namu na Niger da cikin harkan barrage Kandadji. Sai kun ji mu da ƙarin bayani insha Allah.